الله محمد رسول الله.
الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Za mu ci gaba da karatunmu na Bughyatul Mustafid sharhin Munyatul Murid, wanda za mu tashi inda faɗinsa wa min huruyatin nabi hadi muje
وعلى اليدين
gayatul muradi wa anhu la yajib.
لمح بصري يقظة فيا له من منظري يوم الاثنين أو الجمعة عليه يكون غدا في جنة لا حساب لا ولا عقاب وهو آمن من العذاب.
Na'am.
ومن رؤية النبي الهادي.
Shi Ashaw Arabi ibn Sa'ih, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa yana daga cikin abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba wa Shehu Tijjani na karama, ya girmama Shehu Tijjani da shi, shine ru'yatun nabi hadi sallallahu alaihi wasallama, shine ganin manzon Allah. Yawwa, ganin manzon Allah, Allah ya girmama Shehu Tijjani da wannan yawan ganin manzon Allah. Wanda ya bibiyi sirar Shehu Tijjani zai ga haka tun a halin tasowarsa Allah ya masa baiwa da yawan ganin annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa hayal daihim gayatul muradi, a gurin su mazaje, gurin auliyawu, wannan shine ƙarshen muradi, ƙololuwar abin da suke nema kenan, mutum ya samu ya ahaldantu Ubangiji ya masa baiwar ganin annabi sallallahu alaihi wasallama. Wani yana daga cikin babban abin da Allah ya karrama Shehu Tijjani da shi. Na'am.
وأنه لا يجيب لمح بصري.
Yake cewa kuma yana daga cikin har ila yau babban abin da Allah ya karrama Shehu Tijjani da shi, la yajibu anhu lam habasarin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya fakuwa gare shi da kiftawar gani. Da'iman Ubangiji ya sanya shi cikin bayan Allah wanda suke shuhudin manzon Allah. Manzon Allah baya fakuwa zuwa gare shi. Shine shi mai sharihin wannan littafin yake cewa wannan yana daga cikin martaba ta qudubul aqdabi. Duk wanda yake qudubul aqdabi, to Allah ya masa wannan baiwar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya fakuwa gare shi, da'iman a cikin ruhinsa Allah ya buɗe masa yana saduwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Irinsa ne abin da Shehu Abul Abbas al-Mursi ya faɗa, yake cewa law gaba anni rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tarfata ainin ma adattu nafsi min al-muslimina. Inji Abul Abbas al-Mursi yake cewa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai faku gare ni da kiftawar gani ya zama bana shuhudin manzon Allah, ya ce to ba zan lissafa kaina daga cikin musulmi ba. To duk wanda ya kai muqamin qudubul aqdabi, haka Allah yake masa wannan baiwar. Don muka duba za mu ga Maulana Shehul Islam Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anu, za ga yana ishara zuwa ga wannan muqamin. Kaga da yawa za ka ga a cikin diwani yana cewa ra'aitu Rasulallahi jaharan waya qazatan, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a fadake a ya kaza. Ko kuma ka je yana cewa wa bil khaifi wa fil idi wa fil hajji yawmul idi bil khaifi mimmina jaharan atana al Mustafa bil manaihi. Haka da irin haka za ga shau yana faɗan irin wayannan cewa ya sadu da manzon Allah a waje kaza, ya ga manzon Allah, ya ga manzon Allah. To duk wannan auliya suna faɗan irin wannan ne tahaddusan bi ni'matillahi, suna tahaddusi, suna faɗan irin baiwar da Allah ya yi musu, wanda kuma su a gurinsu wannan shine ƙololuwan muradi, ba abin da suke buƙata in ba annabi ba sallallahu alaihi wasallama. Kuma shi ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abu ne wanda yake ja'izi a shari'a. Yawwa, ja'izi, shari'a bata kora wannan ba. Shi kansa haɗuwar al'umma akan wannan To ya sai tabbatar hujja in aka samu wanda suke da yawa daga cikin malamai sun tabbatar da haka. Kaga idan muka duba irin su Abu Jamra wanda sharihun Bukhari ya magana akan ru'yan Nabi sallallahu alaihi wasallama, irin su Imamu Suwidi ya faɗa cewa ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba su ɗaya ba su ba kusan so 70. Irin su Ibn Hajar al-Asqalani dukkaninsu ba su kore ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Ƙarshe ma in muka duba hadisin da shugaba sallallahu alaihi wasallama yake cewa man ra'ani fil manami fa sayarani fil yaqaza, duk wanda ya ganni a cikin bacci to da sanni zai ganni fil yaqaza, a fadake. Ko kuma hadisin da yake cewa hadisin Muslim, man ra'ani faqad al haqqa, Allah yake cewa duk wanda ya ganni ra al haqqa, haƙiƙa gaskiya ya gani, manzon Allah ya gani. Fa inna shaytana la yatamassalu fi surati, yake cewa shaytan baya tamassuli a cikin suran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To balantana kuma to wanda aka yi madda ya ga manzon Allah, to duniya ta haɗu tema shaida akan cewa adulin ne, na Allah ne, mai gaskiya ne. Yawwa, kamar Mulamu Shehu Tijjani, za ga dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cikin wani hadisi, a cikin hadisi ingantacce, shahadatu qaumin mu'minina shahadatullahi fil ardi, shaidan mutane muminai su yi shaida akan abu, wannan shi ya nuna a gurin Allah ma haka yake. To saboda haka irin yadda bayan Allah suka yi wa Mulamu Shehu Tijjani shaida da cewa waliyin Allah ne, shugaban waliyai ne, to wannan haka yake. Yawa, duk auliya'u in dai na Allah ne ba zai inkarin haka ba. To kuma waliyan zamanin sa gabaki ɗaya sun masa shaida akan haka. Haka wanda suka zo a baya suke biyo su, su ma duk sun masa shaida akan haka. Radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya kara mana sansa. Na'am.
نعم، يقظة يا له من منظر.
Yake cewa a faɗake ya ce ya mamaki daga wannan magana, ya al'ajabin wannan magana.
في يوم الاثنين والجمعة رائيه يدخل غدا في الجنة.
Na'am. Ya ce kuma ya daɗa kawo dai wata karama ta uku da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba Shehu Tijjani. Ita dai karama ja'iza ce a shari'a. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba wani waliyi wata karama, Allah ya girmama shi da wani abu wanda yake ɓanta da ahalin jinsinsa. Idan muka duba irin abin da ya faru ga Sayyidatuna Maryamu, kaga wannan karama ne. Ka gani tana nan mihrabi tana ibadata, kullama da khala alaiha Zakariya ul mihrab wajada inda rizqa qala ya Maryamu anni laki hadha qalat huwa min indillah. Shikenan in ya shiga gurin ta sai ga abubuwa na ciye-ciye a gabanta. Ya tambaye ta daga ina ne wanda ce huwa min indillahi. Kaga wannan nau'i ne na karama. Sannan kuma in ka duba a cikin sunna ta yi bayani akan irin karama ta auliya'u, duk ya zo a cikin sunna. Yawwa, to saboda haka daga cikin wannan al'ummar akwai wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala musamman in aka san mutum da salaha da taƙawa da bin Allah, Ubangiji ya bayyanar da wani abu a hannunsa wanda ya keɓanta ga ahalin jinsinsa, ya zama karama. Sai dan ba san shi da salaha ba, kamar an san ba na Allah ba ne, babu taƙawa a gurinsa, babu bin Allah a gurinsa, to sai a ga ya bayyana da wani abu wanda zai zama kamar na keta al'ada, to wannan kasancewa sai a ɗauke shi a matsayin istidraji. To kuma a irin bayanan da ya a baya, idan ka duba su auliya'u wanda suke manya daga cikin su shugabanni, abin da suka ɗauka karama shine istiqama. To inda mutum ya tsaya akan istiqama, to Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya bashi wani abu wanda zai zama ya ware daga cikin ahalin jinsinsa, to sai a kira shi karama. Ita kuma karaman nan wani Allah yana ba shi karama a nan duniya, wasu Allah yana ba su karama a lahira. To daga cikin irin karamar da Allah ya ba mu Shehu Tijjani bayan ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma yadda Allah yake be shi, manzon Allah baya fakuwa gare shi, shine faɗinsa da yake cewa a ranar Litinin ko Juma'a wanda ya gan shi ya dukulu fil jannati, zai shiga cikin aljanna babu hisabi la wala iqabi, kuma babu uquba, bal huwa aminu min azab, bari ma shi ya aminta gabarin azaba. To wannan Yana da abin da zai tabbatar ma da wannan shine hadisin da Muslim ya fitar da shi da Imamun Nisa'i daga Abu Sa'id al-Khudri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fama mujadalatu ahadukum li sahibihi fil haqqi yakunu lahu fid dunya ashadda mujadalatin min al-mu'minina rabbihim fi ihwanihim allazina udkhilun nara yaquluna rabbana ihwanina kanu yusalluna ma'ana wa yasumuna ma'ana qad adkhaltuhum an-nara fa yaqulu Allah tabaaraka wa ta'ala izhabu fa kharju man arabtum minhum. Abinda zai tabbatar ma da wannan karama ta Shehu Tijjani shine hadisin Muslim da Imamun Nisa'i daga Abu Sa'id al-Khudri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yayin da yan aljanna suka shiga aljanna, yan wuta suka shiga wuta, to jayayyar da muminai su ne waliyai za su yi da Ubangiji ita ce mafi tsananin jayayyar da ku kuke yi a nan duniya. Su muminai waliyai za su je gurin Allah su ce Ubangijinmu, ‘yan uwanmu muna sallah tare da su, muna azumi tare da su, muna kaza tare da su, muna ibada tare da su, kuma ya rabbal bariyati ka shigar da su wuta. A cikin nassin hadisin sai manzo Allah ya ce Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya ce izhabu fa akhriju man arabtum minhum, ku je cikin wutar duk wanda kuka san shi ku je ku fito da shi, in dai kun san shi ku fito da shi. Su je kuma su yi din su da su ya Ubangiji kada akhrajna man amartana, wanda ka umarce mu fito da su mun fito da su din. Kaga karama kenan, shi dai da tabbatar ma da wancan kauli da aka faɗa ga Shehu Tijjani cewa duk wanda ya gan shi Juma'a ko Litinin zai shiga aljanna. Ai shafa'a ce, yawwa shafa'a ce, ceto ne. Kasan kuma mumine suna yin ceto bayan annabawa, nasoshi sun tabbatar da haka. Hadisin Turmuzi wanda hadisi hasani, manzo Allah yana cewa inna min ummati laman yashfa'u lil qabilati wa minhum man yashfa'u lil usbati wa minhum man yashfa'u lil fa'ami minan nasi hatta yadkhul jannata. Daga cikin al'ummata akwai wanda ake ware ma gabaki ɗayan kabilar su a ce cece su, sharadi imani. Akwai wanda za a ce a'a duk an bashi duk jama'arsa ya cece su. Akwai wanda kuma gabaki ɗaya alkiyama za a bashi gabaki ɗayan tarin mutane bila adadin, a ce wanda sun cancanci shiga wuta, a ce duk an baka ceton su ka je ka cece su. Wannan duk da nassin hadisin manzon Allah, hadisi wanda suka tabbatattu. Saboda haka in an ga irin wannan a gurin auliya'u, duk yana daga cikin irin wannan babi na shafa'a da Ubangiji yake ba wa mumine alkiyama. To duk irin wannan ne, Allah sanya mu cikin su. Alhamdulillah.